Guda biyu. Tambaya ta farko, ɗan uwa yana cewa Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana. Ya ce tambaya ta ita ce, menene halaccin yin family planning, wato tsarin iyali a addinin Musulunci? Tsarin iyali kala-kala ne. Akwai tsarin iyali na a dakatar da mace kwata-kwata ta daina haihuwa, a ce 'ya'yan da ta haifa sun isa ba tare da wani uzuri ba karɓaɓɓe a shari'a. Wannan haram ne, wannan haram ne. Dakatarwa, toshewa, hanawa mace ko ta ɗauki ciki a zubar, ko a tsoratar da ita a ce in ta yadda ta ɗauki ciki a maimakon aurenta, duk suna yi. Amma tsara haihuwa, a ba da gap 'yan shekaru kaɗan-kaɗan tsakanin yaro da yaro, wannan ba laifi a shari'a, saboda samarwa yaron lafiya da kuma uwar yaron a sama mata hutu da lafiya. Kuma yana magance kunika, shine haihuwa akai-akai wanda yana galabaitar da mace, musamman mai ƙaramin ƙarfi wacce take cikin talauci ko mai gidanta yana cikin talauci. Ba laifi a spacing, a ba da gap da ɗan rata, ya danganta da shawarar da likitan ku ya baku. In ta shekara kaza ɗan ya yi ƙwari, ita ma jikinta ya yi ƙwari, shikenan sai ta sake ɗaukan ciki ta haihu. Wannan kaga ba a dakatar da haihuwar ba, ana daidaita ta ne. Saboda ciki goyo, ciki goyo, ciki goyo akwai wahala. Wasu yaran su ta mutuwa kafin wasu. Ka ga matar ta galabaita, babu nonon da za ta shayar da yaron, ga wani sabon cikin ta ɗauka. To idan mutum ya yi tsarin iyali a wannan ba laifi ba ne. Ya halatta ko da ba wannan larura a tsarin iyali, kamar macen da take tana da wani ciwo a jikinta kuma likita ya faɗa cewa barinta ta ci gaba da haihuwa akwai haɗari a rayuwarta. To kaga wannan ba wai matsalan yawan haihuwa ne akai-akai ba, a'a, ita haihuwan ne ma gaba ɗayan aka barta tana ɗauka, to za ta iya galabaita ko ma ya salwantar da ranta. Wannan ya halatta a tsarin iyali a bata ta huta ko ma a dakatar da haihuwar gaba ɗaya, saboda kaga ai ba za a zo a rasa ta ita dan a nemi wani wadda na gaibu ne zai zo ba. Abu na uku, ya halatta a tsarin iyali, family planning, ga matar da take ba ta iya haihuwa da kanta, kullum sai an mata CS, sai an mata tiyata, tana galabaita, ba ta da ƙarfin numfashin da za ta iya haihuwa da kanta, sai an taya ta, to kuma sai an yi mata tiyata an yanka jikinta. To shi kuma yanka jikin yana da wani adadi da likitocin suke faɗa wanda kada a bari a yanka ta fiye da sau uku ko sau kaza ko sau kaza, ya danganta ga yadda tsarin ilimin zamani yanzu ya kawo. To duk matar da ba ta iya haihuwa da kanta sai da tiyata, sai ta galabaita, watakila ma babu kuɗin tiyatan, kuma in ta ci gaba da haihuwa ma za a zo inda za a yankan ma babu, duk an yanyanke wurin gaba ɗaya. To sai ya zama haɗari, ko dai ta haihu ko kuma ta mutu. To shi ma wannan ya halatta a tsarin iyali don a kubutar da rayuwarta, a hana ta ta ɗauki cikin, ko da ku tana so ta ɗauka, a dakatar da ita. Su likitocin su suke faɗan iya adadin haihuwa nawa ne, da dai suna cewa iya uku ya isa. Duk wanda aka yanka ta sau ɗaya ta haihu, sau biyu ta haihu, sau uku ta haihu, to a ɗaure mahaifar, a dakatar da haihuwar, ko kuma ta rinka shan magani kar ta haihu. Mace mai hawan jini mai tsanani ko mace mai ciwon suga mai tsanani wanda yake da tasiri da yawan tashinsa lokacin da ta ɗauki ciki, to shi ma likita suna tsoratarwa cewa ɗaukanta ciki ya rinka yawan tayar da hawan jinin zai iya kashe ta wataran, ko kuma ciwon sugan mai ƙarfi zai iya illata ta.
To shi ma wannan ya halatta malamai su ba ta fatawa cewa ba sai ta haihu ba, ta yi haƙuri, ta yi family planning. Akwai wasu uzurorin da dalilai da yawa da likitoci ka iya faɗa, sai a samu malaman addini sai a tambaye su. Amma haka kawai mutum ya zauna a gida ya ce shi 'ya'ya biyu zai haifa kawai, to shine wanda malamai suke cewa rashin halarci. In ta ɗauka kuma sai an zubar. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, wala taqtulu auladakum min imlaq. Mutum ya ce sai iya mata ko iya 'ya'ya uku zai haifa kawai, biyu maza ɗaya mace. Shi kuma da aka zo lissafi a gidansu shine na 17, lamba ta 17 ne shi a gidansu. Amma shi ya auro matarsa ya ce iya uku ya isa. Wani kuma ɗa ɗaya ne saboda albashinsa bai da yawa, amma kuma zai haifi ɗa ɗaya ya tsaye da haihuwa, amma kuma zai je siyo kare ya ajiye karen nan yana ciyar da shi abin da ɗan adam ma baya ci. Baka bauta wa Allah ba, ka bauta wa shedan. Duk irin wannan tunani na banza. A'a, yana cewa shi ɗansa wanda ya kula da shi ya kaza saboda ya mutu ya bar masa kaza. Shi kuma da aka lissafa ubansa ko silifas bai bar masa ba, ko silifa. Uban ya rayu cikin talauci, shi kuma gashi ya tashi ubansa bai masa komai ba, amma gashi ya samu wadata har ya samu babban aiki, yana cikin rufin asiri, amma ya hana matarsa ta haihu. Mata suna mana fatawa da yawa, mace ta bugo tana kuka, mijinta multimillionaire mai arziki mai kuɗi sosai, amma ya ce wallahi wallahi in ya ganta da ciki ko ita ko aurenta, ko cikinta ko aurenta. Ni dai ban san adadin fatawar da mata suke min akan ya ce fa a zubar, in ba a zubar ba aure zai mutu. Me ya faru? Ya ce kawai bai da ra'ayi. Ke ba kya ganin rayuwa ne? Ke ba ki san halin da ake ciki ba? Amma fa yana da gidajen haya kaɗai a gari kaza ba za su lissafu ba. Gidan haya ɗaya idan ya bashi ya bawa ɗa ɗaya zai iya riƙe shi. Ya tara su, ya ajiye wannan ɗan ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, duk su yake tarawa. Wa ya ce ka je ka rayu ka tattara wa ‘'ya'yanka kuɗi za ka ta tara musu? Wa ya gaya maka? Kai naka uban nawa ya tara maka? To irin wannan tunani ne wanda yake na kuskure. In bature ya yi abu, shi ra'ayinsa ne, bai da addini, amma kai kana da addini, akwai shari'a. Kar ka rinka abu na rashin tuntuɓa, rashin tunani da sauransu. Wani ya hana matar haihuwa, ‘yan uwansa kuma sun zo sun kewaye suna cewa Allah sa ya mutu su samu gado tunda bai da ‘ya'ya da yawa. Su kuma jahilci ba ilimi, su sun ɗauka tunda ‘ya'yan ba yawa kuma yana da kuɗi da yawa, to ai tunda su danginsa ne da su za a raba gado. Shi jahilci da rashin yarda da ƙaddara, su ma rashin hankali da sauransu. Kawai ka yi abin da Allah ya ce ka yi, ka nemi taimakon Allah ya kula maka da 'ya'yanka, ya kula maka da zuri'arka. Amma abubuwan da mutane suke yi na cutar da matansu da cutar da 'ya'yansu, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma ya kamata ku sani, duk yaron da ka haifa, malam, kana ji na, duk yaron da ka haifa wallahi da arzikinsa yake zuwa. Idan akwai wani uba da yake tunanin arzikin ɗansa a hannunsa yake, to ya bari in ya mutu ya ga 'ya'yan za su mutu. Babu wani uba da yake arzikin 'ya'yansa a hannunsa yake ba, babu shi. Kai riko ne ake baka. In ka faɗi ka mutu, sai a ɗauke arzikin kulawan, sai a bawa ƙaninka, ko kuma a bawa yayanka, ko a bawa wata mace. Duk ɗan adam idan ka gan shi, wallahi ko ba uwarsa ko ba ubansa, wallahi aka jefa shi zai rayu, in dai kwanansa bai ƙare ba. Da haka Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke azurta ku, ku iyayen, wa iyyahum, da 'ya'yan. A wata ayar Allah ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu muke azurta 'ya'yan kuma mu muke ba ku arzikin daban. Kuma arzikinka daban, arzikin ɗanka daban. Yaushe ne ne za a samu uba talaka miskini, baya iya ci baya iya sha, ya zo ya haifi ɗa mai bala'in kuɗi da zai iya riƙe garin su ma? Sau nawa ne ake samun ɗa talaka, ubansa kuma mai kuɗi, arziki, mawadaci? Inda shi yake azurtawa, to me yasa bai yi wa ɗan arziki ba? Kai ta tura shi kasuwa ya ƙi yayi kuɗi, kai ta kai shi makaranta ya ƙi ya gane karatun, dan abun ba naka ba ne. Da haka kar wani uba ya ɗauka cewa wai arzikin ‘ya'yansa wai a hannunsa suke. A'a, da cinsu da shansu a hannun Allah yake. Kai dai mai gadi ne, mai kulawa Allah yake baka ka kula da su. Da haka ku yi abin da shari'a ta ce ku huta.
Ku daina bin abin da zamani ya zo da shi, in baka mutum zai je amsa tambaya a wajen Allah. Allah gyara mana hanya. Wannan ya ce, assalamu alaikum, dan Allah malam, bayani nake buƙata akan shin ya halatta a ba da wani abu wanda ba kuɗi ba a matsayin sadaki, ko kuma a haɗa da kuɗin da wasu kaya a bayar a matsayin sadaki, wannan ya halatta? Sannan ya ce muna buƙatar ƙarin bayani a wayar mana da kai akan abin da ya danganci kayan ɗaki da kayan kicin, shin hakkin miji ne ko hakkin mata a aure? Wannan na jin lokaci yayi ne wato ko ya haɗu da wasu sun ɗan man shimfiɗa. To abu na farko shine wancan tambayar ana ce as-sadaqu bil manafi', ba da sadaki da wani amfani ba kuɗi ba, ya halatta ko bai halatta ba? Akwai maganganun malamai da saɓani, amma idan da yarjejeniya ya halatta. Ina fata ana fahimta, ya halatta. An yi aure da aikin gona da kiwo, kamar yadda ya zo a cikin suratul Qasas, kisa Annabi Ibrahim, Annabi Musa da wancan bawan Allah salihi, ko kuma da annabi Shu'aib da ya ce inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk. Ina so in auren maka da yata, ɗaya daga cikin 'ya'yana guda biyu. Wannan yake nuna ya kamata 'yan mata su gane uba ke aurar da 'ya, ba ita take aurar da kanta ba. Yace inni uridu an unki haka, ina so in auren maka ihdabnatayya, ɗaya daga cikin 'ya'yana mata guda biyu, ala a bisa sharaɗin za ka yi min aikin ƙodago shekara 8, za ka rinka zuwa gona, za ka rinka zuwa noma, za ka yi min hidima ta aikin ƙodago shekara 8, shine sadakin yata. Fa in atmamta asharan, in ka cika shekara 10 ma ka kyauta, ni ba na son tsananta maka, kuma da sannu za ka same ni insha Allah cikin salihan bayi. Annabi Musa ya ce qala zalika baini wa bainaka ayyamal ajalaini qadaytu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Ko shekara 8 ko shekara 7, wannan ni tsakanina ne da kai, duk abin da na ga dama zan iya yi, amma dai Allah ya wakili ne akan abin da muke na yarjejeniya, ka bani yarka ni kuma zan maka hidima. Malam, sai da Annabi Musa ya shekara 10, shekara 10 a Madiyana kenan, bayan ya baro Misra ya gudu daga zaluncin Fir'auna, da ya zo ya zauna, sai da ya gama wannan aikin shekara 10 cap cap, ya ɗauki yarinya matarsa ya kuma koma da ita Misra. To kaga idan uban wani yarinya, wace yarinya, ya ce ya yadda zai baka yarsa, yana da gonarsa da ake masa faskare, ka je ka rinka zuwa kana masa faskare na shekara 3, yayi. Idan yana da gona yana zuwa ana masa noma ana shuka, ya ce zai baka yarsa ka rinka zuwa noma da shuka duk shekara, ka yadda, ya yadda, yayi. Wani as-sadaqu bil manafi, kaga ba kuɗi aka bayar. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aurar da yarinya, ya aurar da mace da Qur'ani. Kaga Qur'ani ai ba kuɗi ba ne, yafi kuɗi ma. Bawan Allah ne aka zo neman sadaki zai aure, babu. Manzo Allah ya ce ka haddace wani abu na Qur'ani? Ya ce ƙwarai na haddace alam nashra wal laili suwat tini suwat duha wa shams, duk na haddace. Shi ka iya su? Eh, ka iya. Sai ce to zawwajtukaha bima ma'aka min alquran, na auren maka da ita. Ko a wata riwayar ankahtukaha, a wata riwayar mallaktukaha, zawwajtukaha, ankahtukaha, mallaktukaha bima ma'aka min alquran, na auren maka da ita da abin da kake da shi na alqur'ani. Sadakin yarinyar nan ka je ka koya mata hadda qur'ani shine sadakin. Kaga nan ma ba kuɗi ba ne. Da haka kenan ya halatta mutum ya bayar da wani abu ba kuɗi ba a matsayin sadaki idan iyayen sun yarda, ita ma yarinyar ta yarda. To ballantana a haɗa sadakin kuma da wani kaya, Ko da shanu, ko da awaki, ko da gona, ko da motar ɗiban kaya, ko da wani abu, ko da wata rijiya, ko da wani abu, duka dai abin da aka ga za a haɗa da shi, ko shi kadai a ce shine sadaki, wannan ya halatta. Sai maganar kayan ɗaki da kayan kicin da waye-waye da sauransu, tarkacen da mata suke zuwa da shi gida, hakkin waye? Hakkin namiji ne. Hakkin namiji ne. Shi ita mace kawai abin da shari'a ta ce a baka ita ita kadai, a baka ita su zo ta yi maka hidima. Kai kuma a maimakon baka ita za ka ba ta sadaki. Da haka in an baka ita, duk uban da ka zo ka nemi yarsa ya ce ya auren maka ita, kawo sadaki, ya karɓi sadaki, kai ka ba da sadaki, shi kenan kai shiru, shi ma kuma ya baka ya, ya shiru, duk kun yi daidai, ba ku saba Allah ba. Bayan sadaki baka kawo komai ba, ka dai ɗauki ya ka tafi da ita, an san dai ba a titi za ka ajiye ta ba, dole ka nema mata inda za ta zauna, sannan kuma dole dai ka bata abin da za ta ci, dole ka bata suturar da za ta saka ko? To shikenan. Kenan ana iya yin aure da sadaki kawai. To idan ka ɗauke ta kuma, gadon da za ta kwanta, kujerun da za ta saka a falanta, cokalin da za ta yi maka abinci ka ci, tukunyar da za ta ɗora maka, gas ɗin da za ta ɗora maka, itacen da za ta ɗora, murfin da za ta ɗora maka, to kuma sai an kawo maka daga gidansu? A'a, kai za ka nema. An kawo na Aisha gidan Annabi ai, ba a kawo ta da ko ɗaya daga cikin wani abubuwan ba. Haka mata suka ɗauko ta suka kawo ta empty. Har ma Annabi ya ce, ya na ga shiru haka kun tafo kaman ba amarya kuka ɗauko ba, ba wani ɗan waƙe-waƙe naku na mata. Ya ce, ai da kun riƙa yin atainakum atainakum fa hayyuna nuhayyikum, mun zo muku, mun zo muku, ku gaishe mu, mu gaishe ku. Annabi ya koya musu dan abin da za su faɗa, wai dan a nuna mana halaccin yan waƙe-waƙe da mata suke in sun kawo amarya ba laifi ba ne a shari'a. Ustaz, ko baka ji ba? Ku daina tsanantawa inda Allah bai ce a tsananta ba. To ba fa na buɗe ƙofa ba ne, lokaci ya ƙure, amma wata ran zan yi bayani da abin da ya halatta bai abin halatta ba. Kuna gane ni? Yarinya ka nema, ko da aka je neman aure, waliyinka me ya ce? Muna nemar wa ɗanmu ƴarku wance a bisa sadaki naira dubu kaza. Ba shi ka nema ba? Wannan abin da aka ba da aka rubuta shi, mala'iku suka rubuta shi, suka shaida su, shi suka sani. Da haka da ka zo nema, ka nema da gado? Ka ce ‘yarku da gado, ‘yarku da katifa, ‘yarku da plasma, ‘yarku da kujera, ‘yarku da kaza, babu. To a ina aka samu wani abubuwan? Al'ada. Kuma al'adan ma wasu ne daga cikin mutane suke, ba duk duniya ne ko ina ake ba. A nan nan Saudiya in kawo jirgi, a nan nan Misra, a nan nan Kuwait, a nan nan kaza, in kawo jirgi awa 4, awa 5 ka isa. Duk wanda ya je ya yi aure a can, ‘yar kawai za ka karɓa. ‘Yar za ka karɓa, abinda za ta shigo maka da shi da kit a cike da gulagulai da ‘yan kunne da sarƙa da awarwaro, shi ma kuma duk kai ka siya kafin aure. Shi kadai za ta zo da shi. Yanda suke yi, kai za ka kama gida. Daman su a can yadda suke ba da hayansu na gida ba irin mummunan hayar wahala. Mai gidan haya in yayi haya, gidan haya, shi zai yi gida gidan haya, ya zuba gado, ya zuba gas kuka, ya zuba kayan kicin, ya zuba cokala, ya zuba kwanukan cin abinci, ya kawo zanin gado, ya kawo injin wanki, ya kawo komai komai, full option. Haka suke ba da haya gidajensu, kuma shine haya mai daɗi. Kawai idan ka zo sai a buga maka lissafi nawa za ka rinka biya duk shekara ko duk wata. Idan ya zo sai ya buga lissafin kuɗin da ya saya ɗin nan, a hankali a hankali kana haya ɗin nan kana zarewa. Don haka za ka shigo gida baka da komai, iyakaci akwatin kayanka kawai. Injin wanki akwai, injin dafa abinci akwai, komai akwai. Shine almafrush kenan.
Haka suke yi. Da haka mutum sai ya je, in kuma gidansa ne, to dama gidanka ne, matarka za ka kawo. Sai ka je kasuwa ka siyo wannan komai da komai, ka siyo gadajen kwanciya, ka siyo gas cooker, ka siyo cokala, ka siyo kwanuka. Kai fa mai gidan kai ne za ka yi. Wannan shine ya dace da shari'a, ya dace da al'ada mai zaman lafiya. To amma mu Allah ya taimake mu, sai Allah ya juyo mana da abun. Yaya aka yi, ya aka yi, sai aka rikitar da abun, rikicin ya zama mai amfani, mai albarka. Kawai gidan mata ne, a kawo maka yarinya, a kawo maka shamɓalelen gado, wani gadon ma guda biyu za a kawo, wani ma har uku. Wai al'ada, wai in kai ɗaki uku, wai sai a ce to ai sai an sa kowane ɗaki sai an sa mai gado. Masu wadata duk inda suka ga ɗaki sai sun ajiye ma gado guda ɗaya fa za ka kwana a kai, sauran aljanu ne za su yi ta kwana a kai. Wallahi tallahi, wallahi aljanu ne za su kwana a kai. Duk wanda ya gado biyu, uku, huɗu, ya tabbatar na biyu da na uku aljanu ke kwanciya a kai. Haka yake. To amma alfahari, su kawo maka gas cooker, su kawo maka kayan kicin. Rayuwa ta yi tsada, al'amura sun lalace. Yanzu duk wanda Allah ya jarrabe shi da ya mace yana cikin bala'i da tashin hankali. Wallahi nake gaya muku, it's not easy. Tashin hankali yanzu ya budurwa a gida, aurar da ita ba ƙaramin bala'i ba ne ga talaka. Kai mai kuɗin ma wallahi sai ya yi tanadi. Da gado 30,000, 40,000, 20,000, gadon 50,000 hannu na shi ake ana ɗaukan hoto. Yanzu gado yana haura ne daga miliyoyi ne, miliyoyi, katako fa kuran. Kayan kicin ka je ka tambaya nawa ne. Kwanon cin abinci guda ɗaya, kwano na wanda za a sa miji abinci, akwai na miliyan kaza, miliyan kaza. Wallahi 100,000 kaza ne, ku tambayi mata. Kwano na cin abinci fa, kwano da a wannan da faranti, 100,000 kaza, wannan na masu ƙaramin ƙarfi. Amma wai duk wannan a zo a zuba ido a ƙyale, wai ana jiran wai gidan amarya ko suna da hali ko ba su da hali, wai sai sun yi. Ba dole sai ta ɗaga muku aure ba. Don haka duk wanda ya zo neman aure, in yana da hali, kurin ya yi wa yarinya kayan aurenta. In ka yi karamci, in ka sake ta ta dawo da shi, alheri ne, kai ma ka ci moriyarta. In ba kai karamci ba, in ka sallame ta ta tafi ta bar maka kayanka, in ka auro wata ka ajiye ta a ciki. Abin da ya kamata a yi kenan, a sauƙaƙa aure, saboda maza sun fi ƙarfi, kuma a haƙiƙanin gaskiya nauyin ya yi yawa, 'yan matan sun yi yawa. Wanda Allah ya jarrabe shi da 'yan mata uku, huɗu, kansu ɗaya, ya zai, ina zai sa kansa? To shine kuke ganin auren baya yiwa. Don haka da kayan kicin, da gadon da zaka kwanta, da kujerun falo, da labule, da waye, ga baki ɗaya namiji ne ya kamata yi. Amma kuma ba haramun ba ne idan gidan amarya sun kawo maka. Al'ada ce mai mugun kyau in an kawo maka, ko ba ka ba ne ba? Amma da za su ki kawowa, wani ya ce sai an kawo, shikenan. Ai wani yaro ya zo gidan wani dattijo, wai shi Ahlus sunna ne yaron. Shi da ya zo neman auren ma bai turo kowa ba, da ɗan gemun sai ya taho. Ustaz, Alhaji, barka da yamma, ina gajiya, lafiya ƙalau. Tsoho ya leƙa shi ya ce, wannan fa wane ne? Ya ce mai neman yarka ne. Ya ce to haka zamanin ya kawo. Ya ce kai baka da uba ne? Ya ce ina da shi. Ya ce baka da ƙanin uba? Ya ce ina da shi. Ya ce a sunna sunna. Ya ce to, ya ce to ba laifi. Ya ce me yake tafa da kai? Ya ce ya zo neman yarsa ne. Ya ce to haka zamani ya kawo, to Allah rufa asiri, to ba laifi. Aka yi magana, ya ce to yaro dai ya ce shi sharaɗin da yake so, yana so ya gaya masa al'amura an waye yanzu, an gane addini, aure na sunna za a yi. Ya ce a ba komai, mu ma ai sunna muke, mu ma ba arna ba ne, ba yan bid'a ba ne, in ji uban. Ya ce za ka ga auren sunna kuwa. Wallahi haka ya gaya. Ya ce sunna ko? Ya ce ba damuwa, ba laifi insha Allah. Ka je ka daidaita da yarinya, kun daidaita a bisa tsarin sunna, yadda za ku daidaita da ita a sunna, a tsarin sunna, ka je ka yi duk abin daidaita. Yana son yarinya, tana son sa. Aka zo sai ya dan kullo dan sadakinsa ya kawo. Ce wannan fa? Ya ce eh, sadaki ne ya kawo. To yanzu ya za a yi? Shikenan? Ya ce eh, sai daurin aure. Da cijo ya ce shikenan, sadaki an bayar kawai shikenan. Bai kawo kayan lefe ba, bai kawo kayan kaza ba, bai kawo kayan kaza ba. Dan abin da ake yi, dan abin isani, shi Ustaz ne, shi kuɗin ma baya bayarwa, na taimakawa ma baya yi. Ka san wasu suna mummunan fahimta wa addini.
Rashin wayewa, ba su ɗaukan abin daidai. Tsoho ya ce, to ba damuwa, yaushe kake so a yi auren? Ya ce lokaci kaza. Ce to za a ɗaura aure. Ya ce to ina shaida maka, wallahi yarinyar ɗan ita kaɗai ka nema a wajena, kuma ita kaɗai za ta zo, ita kaɗai za ta zo. Ɗaukan amarya ma ka zo ka ɗauki kayarka, amma fa babu gado, ba katifa, ba kayan kicin, ba kujera, ba labule, ba duk abin da ake gaba ɗaya na al'ada. Tun da sunna kake so, to ka je kai sunna. Malam yaro ba sai fara ribas ba, wallahi sai fara aiki. To yanzu abin da baba yake nufi haka za a yi kenan? Aka ce ai kai ka nema. Ya ce wallahi haka za a yi. Haka ya tukuikuye yarinyar nan ya bashi ita ya kai masa. Ya ce ka je ka samu ka kama gida, ka nemi gadon kwanciya, in baka ya kuma sai na baka gadon da za kwanta, in baka ya kuma tukunyar da za a tuka maka tuwanka sai na baka, cokalin da zaka ci abinci saboda baka da kunya sai na ɗauka na baka. Ya ce ba zan bayar ba, sadaki kuma dole ka bani. Ya ɗauko sadaki ya bashi, ya soki kayansa. Ya ce ke ki je ku ta fafata da ɗan uwanki Ahlus sunna, ku ta bugawa. Yanzu wani tsohon ya yi laifi? Bai yi laifi ba. To kaga ana ɗan sassautawa, akwai abubuwan da ana ɗan sassautawa. Yauwa, kaji wani akwai mugunta wancan mutum, la ilaha illallah. Tab, kaji wata dariya. Ka ɗan ɗaga ƙafa, su ma su ɗan ɗaga. ‘Yan kayan da ake bayarwa ka kai musu, al'ada ce. ‘Yan kayan da ake kaiwa, a kayan wane ne, a ɗan abin isani, a ɗan kuɗin aure. Duka in ka lura kuɗin akan ka yake ƙarewa. Ɗauki ka kai musu, saboda kai ma za a kawo maka kaya, a kawo maka gado, a kawo maka katifa. Wallahi labule kawai aka baka na falo ɗaya, wallahi a yau labule aka ce ka sa kwatin kurin a falo ɗaya, in ka ji kuɗaɗen hankalinka sai ya tashi. Kuna tada hankalin iyayen yara wallahi. Ballantana gado, zanin gado guda ɗaya ka san nawa ne? Yanzu yarinya budurwa za a mata zanin gado sai a mata kala biyar, shida, bakwai, saboda bi zai yi ta shimfiɗa zanin gado guda ɗaya ba, bi zai yi ba. Cokali nawa ake sayar da shi? Kwanon cin abinci nawa ake sayar da shi? Gas kuka nawa ake sayarwa? Ku rinka sauƙaƙa musu. Kawai sai mutum ya zo ya nemi yarinya aure, komai a kawo mai. Ku zama masu karamci. Alhaji, na san rayuwa al'amura sun abin nan, don Allah ba sai an sha wahala ba, za mu sai gadaje za mu kai mata, su gas kuka da za mu kai, tunda Allah ya rufa ma asiri. Kaga mutum attajiri ya je ya auro yar talaka kuma ya tsaya yana tagumi yana jira a kawo mai kaya. Ka gama ƙura ubanta ya ci bashi, ana ɗaura aure kuma washe gari kun tafi umara. Ka kashe uban da bashi kuma kun tafi umara. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.